Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Maƙotan juna kashi na 6. Yana bin waƙar ya nufi ƙofar ya buɗe, numfashinsa ne kusan ɗaukewa da ya ga Zara a tsaye. Da sauri ya ɗaga wuyansa don ya ga inda Amir ke fakin motarsa, ya ga baya nan. Sai a lokacin ya ajiye zuciya dawo da kallonsa kanta. Ya fara binta da wani irin kallo tun daga sama har ƙasa, yana wani irin abu da ido. Zara ko ji take kamar ta daka tsalle ta rungume shi don tsananin so, don irin shigar da ta gani a jikin Adnan. A rayuwarta tana bala'in san namiji ya saka trikwata da riga mai yankakken hannu. Kwantaccen gashin da ke ƙirjin Adnan ta zuba ido, ta ji wani abu ya tsirga mata tun daga tafin kafarta har tsakiyar kanta. Adnan kuwa hannu ya mika mata don ba shi da fargaba komai, Aliya ba ta nan, Amir baya nan. Da sauri Zara ta mika mishi hannu, ya jawo ta da ƙarfi ta faɗa jikinsa ya rufe ƙofar da hannu ɗaya. Har tsakiyar falon ya ja ta suka tsaya yana binta da wani irin kallo. A hankali ya sa hannunsa ya zagaye kugunta, ya matso da ita jikinsa, ya saka hannunsa ɗaya riƙe mata hannu ya fara wasa da ita. Zara da sauri ta fara bin kiɗan rawar tana bangala murmushi, dan a rayuwarta tana son irin wannan rayuwar ta wayewa. Adnan irin wanda take mafarkin samu ne, ya haɗa ta ko ta ina. A hankali rawar tasu ta fara sauyawa zuwa romance, inda su biyan suka rikice, suka dakumi juna kamar za su mai da junansu ciki. Adnan kuwa ganin tsayuwa na neman gagara su, yasa ya ɗauke ta cak ya nufi ɗakinsa da ita. Shedan kuwa ya ringa kaɗa musu ganga suna ƙara kwaɗaituwa da juna. Abinka da shedan, Zara ji ta tunda ta zo gidan duniya bata taɓa jin daɗin da ta ji da Adnan ba. Adnan kuwa haɗin kan da Zara ta bashi ya sarrafa ta sarransa, yasa ya ji bai taɓa gamsuwa da wata ƴa mace tamkar yadda ya gamsu da Zara ba. Duk da ya san idan aka zo kan matarsa Aliya ita ta daban ce. Sai da Zara ta kwashi awa 3 a ɓangaren sa Adnan. Adnan ya roƙe ta akan ta koma ɓangaren ta, kar ta damiyan za su ringa haɗuwa akai-akai, tunda Aliya ta yi yaji, zai kuma samu mata waya da sim su ringa communicating. Dan sai da suka gama watsewa su Zara ta kwashe duk abin da ya faru ta gaya masa. Da kyar Zara ta bar ɓangaren dan bata kisa da homa da Adnan a haka ba. Adnan kuwa cike da farin ciki yayi wanka ya shirya ya bar gidan. Kafin ya bar gidan sai da Zara ta ƙara fitowa da gudu ta rungume shi, suka ƙara wani romance din ta bashi ya tafi. Salati kawai Hajiya Rukayya take yi a lokacin da Aliya ta shigo gidan, gaba ɗaya a rigitsa take. Cike da faɗuwar gaba ta miƙe dan duk a tunaninta mutuwa Adnan yayi. Sai da ta daɗe tana tambayar Aliya akan abin da ya same ta, amma Aliya ta kasa magana sai kuka take tana riƙe kanta. Hajiya Rukayya hannu ta sa ta taɓa jikinta, ta ji da zafi zau tana buƙatar taimakon gaggawa. Da sauri ta fara ƙwallawa ƙanwar Aliya kira Sumayya akan ta zo ta kira mata likitan da ke ƙasan layin sai duba mata Aliya. Sumayya a gigice ta fita waje, bata tsaya tambayar abin da ya same ta ba, dan kana ganin Aliya ka san tana cikin matsanancin hali. A taƙaice sai da aka yi wa Aliya ƙarin ruwa har da su allurar bacci saboda ta sami isasshen bacci. Likita ko yana gama duba ta ya ce wa Hajiya Rukayya, a gaskiya ‘yarku tana cikin wani hali. A daina ɗaga mata hankali, a daina bari tana tunani mai zurfi. Dan a sanadin haka ta kamu da hawan jini, kuma bai kamata mai juna biyu jinin ta ya ringa hawa ba. Dan Allah ku ringa ƙoƙari kuna hana ta yawan tunani, dan bai dace da mai juna biyu jinin ta ya ringa hawa haka ba. Hajiya Rukayya babu abin da take nanatawa sai hawan jini da juna biyu da aka ce Aliya na da shi. Godiya ta mishi tace insha Allah za su kiyaye. Daga haka likita ya sa kai ya fice daga falon. Zama ta yi a gefen Aliya da duk da bacci take sai ajiye zuciya kawai take. Ta bi ta rame ta dashi idan ta ya shige ciki. Hajiya Rukayya tunani ta fara yi akan me zai haddasa wa Aliya hawan jini ga ciki a jikinta. Wani irin abu ta saka a ranta haka? Sai lokacin hankalin ta ya kai akan ta kira Adnan ta tambaye shi abin da ke faruwa, tunda ta ga Aliya har da kayanta ta zo. A lokacin Adnan yana zaune a ofis ɗinsa sai juyi yake akan kujerarsa fuskarsa ɗauke da farin cikin cikar burinsa. Babu abin da ke amsa kuwa a kunnensa sai ihun da Zara take alama tana jin daɗin sa. Haka yake son mace a rayuwarsa. Aliya ko ba ƙaramin abu zai mata ta yi ihu ba. Shi kuwa ihun nan ƙara masa ƙarfin gwiwa yake, yana kuma jin wani ƙarfi, a gaskiya ya ji daɗin kasancewarsa da Zara. Ringin ɗin da wayarsa ke yi ne yasa ya daina juyi akan kujerarsa, ya ɗauko wayar. Ganin surukarsa ke kiransa yasa ya tuna da Aliya tana gidansu. Sai da ya daidaita kansa ya samu abin da zai ce wa Hajiya Rukayya ya ɗaga. Tamkar yana gabanta ya rusuna yana gaishe ta cike da ladabi. Hajiya Rukayya amsawa ta yi bayan ta tambaye shi aiki da sauransu ta ce mishi, Adnan, wai me ke faruwa na ga Aliya ta dawo gida da kaya. Na tambaye ta me ke faruwa ta ki gaya min sai kuka take ga zazzafan zazzaɓi da ke jikinta. Sai da na kira likita ya duba ta ya ce tana da hawan jini ga juna biyu. Me yake faruwa haka Adnan? Tunda Hajiya Rukayya ta ambaci ciki gaban Adnan ya buga da ƙarfi dan san bayan zai shirya haihuwa ba. Ganin ta ƙara cewa hello, yayi sauri ya fara magana yana, Hajiya wallahi ni kana ba zan iya ce miki ga abin da yake damun Aliya ba. Kwana biyu haka ta tsira zama a ɗaki. Idan na tambaye ta me yake damun ta sai ta ce min kan na dame ta. Da ta ga na tsananta mata ta ce min ita cikin jikinta ne ba ta so, sai an cire. Hajiya ni kuma da na ji ta ce sai ta cire shine na ce ni kuma ban yarda ta cire min ciki ba. Shikenan tun daga lokacin na daina gane kanta, ba ta min girki babu abin da ke haɗa mu sai harara. Sai jiya na dawo daga wajen aiki ina zuwa na ganta a zaune a falo tana ƙoƙarin shan maganin zubar da ciki. Shine ne sauri na watsar na rufe ta da faɗa. Shine tun jiya da daddare take kuka tana rantsuwa akan sai ta bar min gidana ta tafi gidansu. Yau da sassafe na ga ta fito da kayanta, babu irin roƙo da magiyar da ban mata ba akan kar ta tafi, amma haka ta ture ni ta yi tafiyarta. Adnan ya ce na soke ajiye zuciya irin wannan ƙaryar da ya sharara. Hajiya Rukayya Salati kawai take da ta ji abin da Adnan ya ce, dan bil haƙƙi ta yadda da abin da Adnan ya ce, tunda muryarsa har rawa take. Haƙuri ta fara bawa Adnan akan yayi haƙuri, tana farkawa za ta taso ƙiyarta ta dawo da ita, za kuma ta yi mata faɗa.
Adnan da sauri ya ce, "A'a Hajiya, dan Allah karki mata faɗa. Kin san ciki babu abin da baya sawa. Ki bata ta huta, idan an kwana 2 zan zo na ɗauke ta da kaina. Ina ga cikin ke sata wannan abin da take yi, dan Allah ki bi ta a hankali, idan faɗan zaki mata ki bari sai hankalinta ya kwanta sosai." Hajiya Rukayya girgiza kanta kawai ta yi tana sa mishi albarka. Ta ce masa nan da kwana 3 ya zo ya ɗauki matarsa. Ya ce mata insha Allah zai zo, daga haka suka yi sallama. Adnan na ƙara sauke ajiyar zuciya, yana jinjina wa kansa irin wannan ƙaryar da ya sharara. Hajiya Rukayya ko duk da bacci Aliya take ji take kamar ta tashe ta ta rufe ta da duka, saboda irin rashin hankalin da ta yi, sai faɗa take yi ita kaɗai. Da yamma Adnan ya koma gida saboda ya bawa Zara wayar da ya so mata da sim. Ya kuwa ci sa'a Amir bai dawo ba a lokacin. Bai sha wahalar shiga ɓangaren su Zahra ba, ai kuwa ta tafi da gudu ta rungume shi kamar wani mijinta. Sai da suka yi kiss mai tsayi, har Zara ta fara ƙoƙarin kai shi kan kujera yayi sauri ya janye daga jikinta. Ya ɗauke wayar ledar da ya sara ƙasa, ya mika mata ya ce gashi su ringa communicating. Ya yi wa wayar full charge, ta ɓoye kar ta bari Amir ya gani. Zara ƙara rungume shi tana mishi godiya. Adnan kuwa yayi sauri ya fice daga ɓangaren sai ya nufi ɓangaren sa. Dan so yake girki ya kallon bal, dan ba laifi ya iya girki. Yana girki suna chatting da Zara, sai musayar kalaman batsa suke yi. Inda Zara ta ce bari ta zo ta taya shi girki. Yayi sauri ya ce ta rufa masa asiri. Da kyar ya samu ta hakura da zuwan, dan ya ga alama Zara ba ta tsoron asirin sai tono, babu kuma kunya a tattare da ita. Amir kuwa ana sallan magariba ya nufi gidansu, dan ya matse jiya Hajiya Amina ta yi da iyayen Batula. Ta ce mishi sun yi magana sun ce ba matsala zai iya zuwa su fahimci juna, ga lamba wayar ta nan. Jiki na rawa Amir ya shiga da namba wayarsa, Hajiya Amina sai dariya take mishi, kamar wani saurayin da bai taɓa budurwa ba. Abincin da bai ci ba kenan, ya miƙe nufi gidansu Batula. Ya kira ta a waya ya ce mata gashi nan zuwa. Muryar ta kawai ya ji, ya san za ta kwanta mishi idan ya ganta. Amir tsirawa Batula ido kawai yayi a lokacin da ta fito da shigar ta irin ta Aliya. Duk da sun koyar da kanta ta yi hakan bai hana ya ga mugun kyawun da take da shi ba. Amir kusan shi kaɗai ya ringa maganarsa dan Batula kasa magana ta yi saboda kunya, wanda hakan ko ya yi masa daɗi sosai. Yana son mace mai kunya, bai san tsautsayin da ya kai shi a aure Zara ba. A haka yi mata sallama ba dan ya gaji da ganin fuskarta ba, sai dan ganin goma ta kawo kai. Sai da ya koma gidansa ya samu Hajiya Amina ya ce Batula ta mishi sosai, ta faɗa wa ƙanin babansa ya je ya nema masa aurenta. Dan in so samu nema da ita zai tare a sabon gidansa. A haka suka yi sallama Hajiya Amina zuciya ta fal da farin ciki. Batula ma kuwa tunda ta shige gida take murmushi ita kadai dan Amir yayi mata, ita ma tana ganin sa ta ji tana son sa. Amir sai wajen ƙarfe 11 ya shigo gidan, sai da ya kulle ko ina na gidan. Zai nufi ɗakin sa ya ga baƙin agogo na maza a ƙasa. A hankali ya sunkuya ya ɗauki agogon. Ina mamakin me agogon namiji yake yi a cikin falonsa, dan wannan ba agogonsa ba ne. Take gaban sa ya yanke ya faɗi, da ya tunanin ko dai Zara ce ta kawo mishi namiji har gida. Dan tun da ya je gidansa ya fara zargin kila ko tana hulɗa da mazaje, tunda da idansa ya ga wanda ta yi niyyar zuwa wajensa ba dan ta gan shi ba ranar. Bai tsaya wani dogon tunani ba ya nufi ɗakin Zara a fusace. Zara da ta cire kayanta ta shige cikin bargo suna video call da Adnan, sai limshe ido take tana zaro harshe waje. Ji dai an buga ƙofa kamar za a balla ta. Ta yi sauri ta yi wurgi da wayar, hankalinta a tashi ta duro daga kan gadon, dan ta san Amir ke neman balla mata ƙofa. A jiya zuciya ta sauke lokacin da ta tuna ta kulle ƙofar ta bar makullin a jiki. Tsaki ta koma cikin bargo duk da tana jin kiran da Amir ke mata kamar zai fasa makogaransa. Adnan kuwa ganin Zara ta yi wulli da wayar ta yasa ya sauri ya kashe wayarsa gaba ɗaya, gabansa na faɗuwa. Zara kiran shi ta dinga yi a waya amma ta ji a kashe, ta ja tsaki tana jin haushin Amir da ya zo ya katse mata jin daɗin ta. Ba dan tana tsoron asirin ta tuni ba da zuwa za ta yi ta taya Adnan kwana, tunda Aliya ba ta nan, tana son kasancewa da shi. Filanta ta jawo ta rungume ta limshe ido tana tunanin yanayin da suka kasance da Adnan, sai murmushi take a haka habbaci ya ɗauke ta. Amir kuwa a fusace ne ɗakin sai yana aina irin rashin mutuncin da zai yi wa Zara, dan yanzu zargin ta yake yi. Bai yadda da ita ba kwata-kwata, duk da baya jin digon santa a zuciyarsa, amma babu yanda za a yi zuba mata ido ta ringa yin abin da ranta yake so, tunda da aurensa a kanta. A ranar kiran Batula da ya a waya yasa ya ji ya manta da duk wani ɓacin ran Zara, ya ji wani irin farin ciki da nutsuwa na shigarsa. Aliya kuwa saboda allurar baccin da aka mata ba ita ta tashi ba sai wajen ƙarfe 5, sai da ta samu minti 5 da farkawa ta tuna abin da yasa ta baro gidan Adnan, hawaye ya hau zubo mata daga gefen fuskarta. Hajiya Rukayya da ke zaune a gefenta tana girgiza kafa saboda jiranta kawai take ta farka. Wata mugu harara ta fara zabga mata, duk da Aliya bata lura da ita ba dan idan ta a rantsa yake. Kukan uban me kike wa mutane? Ba haka kike so ba ki dawo gida mu jere? Aliya ashe baki da mutunci ban sani ba? Aliya tarbiyyar da ne miki kenan? Allah ya baki kyautar da ba za ki iya siya ba? Wasu da kuɗin su ma suke nema ba su samu ba. Amma Aliya saboda rashin mutunci da rashin hankali kice baki so sai kin zubar? Har ya kake barin gidan saboda kawai ya hana ki zubar masa da ciki? Zumbur Aliya ta miƙe duk da sai da ko ina na jikinta ya amsa, kwalalar ido ta tana kallon Hajiya Rukayya. Hajiya Rukayya kuwa ta ci gaba da zabga mata harara, tana ai dole ki miƙe mara mutunci kawai. Wallahi kin bani mamaki. Ba dan Allah ya sa mijinki mai haƙuri ba ne da yanzu tuni ya sake ki. Cikin sunna fi sabilillahi ki ce sai kin zubar? Yanzu da kika taho gida uban me kika zo ki? Ko kina tunanin mu ma shashashe ne da za mu biye miki? Aliya cikin tsananin mamaki da ɗaurewar kai ta ce murya na rawa. Umma wallahi ban gane inda magana ki ta dosa ba. Umma me kike nufi? Hajiya Rukayya wani mummunan kallo ta ƙara watsawa Aliya tana girgiza kai dan gani take Aliya ta gama rena mata hankali. Sai da aka samu minti 5 bata yi magana ba tana watsawa Aliya kallon banza. Aliya kuwa jikinta sai rawa yake kanta na sara mata dan tana so mata haɗa maganganun umman ta waje ɗaya da gane inda maganar ta ta dosa, amma ina kanta ya kulle. Lalle Aliya abin naki ya zo da renin hankali. Ni ke ma cewa baki gane inda na dosa ba? Aliya rashin mutuncin da yake wa Adnan din ni ma zaki mun ko? Aliya kuka ta fashe da shi tana wallahi umma ban gane abin da yake nufi ba. Me zan zubar?
Hajiya Rukayya faɗa ta rufe ta da shi ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, kamar za ta rufe Aliya da duka. Cikin faɗan take faɗa mata yadda suka yi da Adnan. Aliya ko kukan da take ne tsaya cak, ta zuba wa Hajiya Rukayya ido cikin tsananin mamakin abin da ta ce Adnan ya gaya mata. Wani irin kukan bakin ciki ta ƙara fashewa da shi. Ba dan na ƙaryar da Adnan ya yi mata ba, sai dan yadda da Hajiya Rukayya ta yi da Adnan. Alhalin ya kamata a ce ta riga da ta san abin da za ta iya aikatawa da wanda ba za ta iya aikatawa ba. A da ba ta da burin da ya wuce a ce yau ta samu ciki, cikin ma da Adnan, amma yanzu babu wanda yake ta bakin cikin samun cikin da ke jikinta. Hajiya Rukayya baki ta riƙe tana kallon Aliya da ke kuka kamar ranta zai fita. Hajiya Rukayya baki ta riƙe tana kallon Aliya da ke kuka kamar numfashinta zai ɗauke. Bakin ciki ita ma ya rufe ta, inda ta fara tunanin kila sai ta rufe Aliya da duka za ta shiga hankalinta. Zuba mata ido ta ga iya gudun ruwanta. Aliya ko da kyar ta tsagaita da kukan da take, numfashinta na daukewa. Ta ce, "Ha ba umma, ya zaki yadda da maganar da Adnan ya gaya miki ba tare da kin tambaye ni kin ji ta baki na ba? Kar ki manta umma, babu wanda ya kai ki sanin hali na ciki da waje. Kin san abin da zan iya aikatawa, kin san abin da ba zan iya aikatawa ba. Akan me zan zubar da cikin da Allah ya bani? Umma, akan me zan zubar? Wallahi tallahi ƙarya yake min." Tace tana fashewa da kuka. Tunda ta fara magana jikin Hajiya Rukayya yayi sanyi laƙwas. Shiru tai tana tunani, dan tabbas ta san halin yarta. Akan me za ta zubar da ciki ta ce ba ta so? Me yasa ta yi saurin yadda da magana Adnan bata tsaya ta ji ta bakinta ba? Ajiya zuciya ta sauke cikin sanyin murya ta ce, "Aliya, to kina nufin mijinki shari ya miki kenan? Akan me zai miki shari? Me riba sa idan ya miki haka?" Aliya rantsa ido ta yi, hawaye masu zafi na ƙara kwararo mata. San ba ta so ta tona sirrin Adnan, ba ta so a daina ganin mutuncinsa. Ko zuwan da ta yi gida wani abu daban ta so ta zo ta faɗa kafin ta samu hanyar da za ta bullo Adnan da Zara. Hajiya Rukayya ganin tana kuka ta ki ta yi magana ne yasa ta tashi ta je ta zauna a gefenta, ta kwantar da kanta akan cinyarta, ta fara rashinta tana kwantar mata da hankali. Cikin dabara ta fara tambayar ta abin da ke faruwa tsakaninta da Adnan, kar ta manta ba ta da sama da ita. Aliya a hankali ta kwashe komai ta faɗa wa Hajiya Rukayya, babu inda ta ƙara. Har soyayyar da ke tsakanin Zara da Adnan sai da ta faɗa mata. Hajiya Rukayya salati kawai ta ringa yi tana tafa hannuwa don babu abin da ya girgiza ta sama da tarayyar Adnan da Zara. Ga wata muguwar ƙarya da shar da yawa Aliya don kawai ya bata Aliya a wajensu. Wani irin tashin hankali da masifa ne. Adnan ya rasa wacce zai nema sai mata aure? Babu kunya, babu tsoron Allah, mata auren ma matan makocinsa? Wani irin bala'i ne. A haka kamar Adnan ba zai aikata ba. Aliya kuwa hawaye kawai ke zubo mata tana sharewa don ta hango ita ma tashin hankali a fuskar ummanta. Sai da suka kwashi minti 20 a haka, kowa da abin da yake sakawa a ransa, kafin Hajiya Rukayya ta sauke nauyi ajiyar zuciya ta ce, "Aliya, kin tabbata babu abin da kika rage mijinki da shi? Kin tabbata kina bashi haƙƙinsa yadda ya kamata? Kin tabbata kina bin sa sau da ƙafa? Kin binciki kanki kuwa? Kina iya gamsar da mijinki ya gamsu da ke? Yana jin daɗin tarayya da ke?" Aliya hawaye ta ƙara sharewa ta ce, "Wallahi umma, ina iya ƙoƙari na dan na gana mishi duk abin da yake so. Ko laifi ya min bana nuna mishi na jawo shi, ba wai dan ban jawo shin ba. Na sha in zauna in yi tunani in ga me nake masa da baya so. Har matan waje suke ɗauke mishi hankali, amma sai na ga babu abin da nake masa. Umma, yanzu gashi har matan makocinsa yake bi. Yanzu umma, kina ganin zamana da shi zai yiwu a haka? Idan ya je ya kwaso wata cuta ya zo ya saka min fa ina zaman zamana. Umma, wallahi bana so na haɗa zuri'a da mazinaci. Adnan ya daɗe yana cin amana aure. Wallahi da mun haka gare je auro mata uku lokaci ɗaya." Ajiya zuciya Hajiya Rukayya ta ƙara saukewa, ta riƙo hannun Aliya ta ce, "Aliya, kowace mace da kika gani a gidan miji sai Allah ya jarabce ta. Ki yi haƙuri, ki riga taya shi da addu'a Allah ya shirye shi ya gane gaskiya. Ki kuma miƙa wa Allah al'amuranki, wata rana sai labari. Ki ƙara dagewa da yi mishi biyayya, ki ƙara haƙuri, ki kai zuciyarki nesa. Ki kaure idonki akan duk wani abu da yake yi, wallahi wata rana sai ya nadama abin da yake yi. Allah ba zai ba shi ikon cutar da ke ba. Ki duba halin da yake ciki yanzu, abin da zai ɗaga miki hankali ba so ake ba. Ni ma zan ringa taya ki da addu'a Allah ya shirya miki shi ya gane gaskiya. Ai ba shi yayi kansa ba, zai shiri insha Allah." Umma, idan na ci gaba da zama da shi ya saka min cuta fa? Me makomar yaran da zan haifa da shi? Yanzu idan na haifo mazinaci ko mazinaciya fa? Kul na ƙara jin wannan magana daga bakinki. Idan ba za ki faɗi alheri ba ki yi shiru. Ke ba mazinaciya ba ce, insha Allah ba za ki haifi mazinata ba. Kuma da ikon Allah ba zai saka miki cuta ba. Ki ci gaba da gaya wa Allah, kin ji? Tunda ya ce a baki nan da kwana 2, bari na zama masa ido na ga iya gudun ruwansa. Idan bai zo ba da kaina zan maida ki, zan kuma yi mishi nasiha na masa hannunka mai sanda. Ita kuma wannan asararriyar makociyar take da bata tsoron Allah. Idan kin koma ki nuna mata kin san me ke tsakaninta da Adnan, ta rabu da mijinki ko kuma ki gaya wa mijinta halin da ake ciki. Ki yi haƙuri, kin ji? Aliya gida mata kai kawai dai ta cigaba da share hawayen da ke zubo mata. Hajiya Rukayya kuwa ta miƙe ta nufi kicin don ta samu wa Aliya abincin da za ta ci. Washe gari kuwa Amir da wuri ya fice daga gidan don tun jiya da daddare ƙudurni ya zuba wa Zara ido ta duk abin da ta ga dama. Ba shi da lokacinta tunda yanzu ma aure zai yi. Yana zaune ne da Zara kawai don Momi Hauwa. Shi yanzu neman auren Batula kawai zai sa a gaba. Amma fa duk ranar da ya kama Zara ta yi ba daidai ba, sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Tamkar dai jiyan, Amir na ficewa Zara ta nufi ɓangaren sa Adnan. Suka sheke ayansu babu kunya babu tsoron Allah, dan har girki suka yi tare suka ciyar da junansu kamar wasu ma'aurata. Zara hadda ta yashi gyaran gidan da wankin gajerun wandunansa, kamar ba za su rabu ba saboda yadda suke jin daɗin kasancewa da juna. Aliya kuwa Hajiya Rukayya ta dage wajen kwantar mata da hankali da nasiha akan ta bawa Allah komai, yana sanar da ita komai mai wucewa ne kamar ba a yi ba. Sati ɗaya kenan Adnan da Zara na sheƙe ayansu idan Amir ya fice da sassafe. Adnan har mantawa yake da Aliya dan so da sha'awar Zara ya ƙara linkuwa a zuciyarsa, baya ma ji da mata aure yake mu'amala. Haka ma ɓangaren Zara tana bala'in jin daɗin kasancewa da Adnan dan gani take ba za ta iya rayuwa babu Adnan ba.
Adnan shine irin namijin da ta daɗe tana mafarkin samu, jarababbe wanda ya ƙware a tafiyar da mace cikin salon soyayya mai tsayawa a rai. Dan Adnan ya ƙi ya bata haɗin kan da take so ne, da tuni ta shaƙi wuyan Amir ta ce ya bata takardarta. Wata tsana da kishin Aliya take ji a kullum idan tana tare da Adnan, dan gani take ta daɗe tana more soyayya Adnan. Babu irin zugar da ba ta yi wa Adnan akan ya kai wa Aliya takardar sakinta. Sai ya ce mata kar ta damu, lokaci yake jira. In tana so ta ƙara magana sai ya kashe ta da soyayyarsa. Amir kuwa wani irin so da shakuwa ne ya ringa shiga tsakaninsa da Batula, ba shi da burin da ya wuce mallake ta. Duk da an ba shi aurenta, shi kaɗai ake jira ya gama shirye-shiryen da zai yi. Sanda yake wa Batula ya taimaka wajen share Zara a zuciyarsa, dan a gidansa yake cin abincin safe, rana da dare. Ba dan mahaifiyarsa ba, babu abin da zai ringa dawo da shi gidansa kwana. Ko kaɗan bai taɓa zargin maƙocinsa Adnan na cin amanarsa ba, dan bai ma san Aliya tana gidansu ba. Mahaifin Aliya Alhaji Abubakar kuwa ganin shiru Adnan bai waiwaye Aliya ba, ballantana ya kira ta a waya, yasa ya nemi Adnan da kansa dan Hajiya Rukayya duk ta faɗa mishi abin da ke faruwa. A lokacin Adnan na zaune a ofis ɗinsa dan bai daɗe da zuwa ba, bayan faɗan da ogansa ya masa akan zuwan da yake a makare, akan ya kiyaye idan aikin ne baya so ya faɗa masa, mutane dubu suna so. Tsaki yake akai akai akan takaicin irin faɗan da ogan nasa ya masa. Kiran Alhaji Abubakar ya shigo wayarsa. Zaro ido ya gabansa na faɗuwa dan bai san me zai ce mishi ba. Da kire ya ɗaga wayar ya kara wayar a kunnensa tare da sallama kamar mutumin kirki. Da yake Alhaji Abubakar yana da zuciya, bai tsaya amsa sallamar da ya masa ba ya ce, "Ina so na san matsayin 'yata. Ka sake ta ne ko har yanzu matarka ce?" Cikin rawar baki Adnan ya ce, "Alhaji, dama yau nake so na zo. To ayyuka ne suka sha min kai, shi yasa ban zo ba tuntuni." Ba fa roƙonka nake akan lalle ka zauna da Aliya ba. Dakata Adnan. Ba neman kai nake da ita ba. Wulaƙanci ne bana so. Yau tsawon sati ɗaya Aliya na gida, baka waiwaye ta ba, baka kira ta a waya ba. Idan gajiya kai da ita ka kawo min takardarta. Idan Allah ya sauke ta lafiya sai ka zo ka ɗauki abin da ta haifa. Bayan duk abin da ka yi mata, a sanadin ka ta kamu da hawan jini, ‘yata duk ta fita daga hayyacinta. Idan ka san baka yi ba dole, kana ji na ko? Ba haka ba ne Alhaji, Allah ya huci zuciyarka, an jima zan zo insha Allah. Alhaji Abubakar bai tsaya jiran me yake cewa ba, ya kashe waya tare da jan dogon tsaki. Dan ba dan Hajiya Rukayya ta dage ba, wallahi da Aliya ta gama zama da shi. Dan ba ƙaramin abu Adnan zai wa Aliya ta kama hanya da taho gida ba. Duk da ya ji matan banza yake nema a waje. Adnan kuwa a shirya dinga kudindimawa Alhaji Abubakar tamkar yana gabansa, dan dai yana jin nauyin Alhaji Abubakar ne, da ba ma zai ɗauko Aliya ba, dan yana jin daɗin holewarsa da yake da Zara. Babu ruwan shi da wani kama hotel, yanzu idan ya dawo da ita dole ya fara bin hotel hotel. Aliya kuwa Alhaji Abubakar na gama waya ta fashe da kuka tana ba ta son komawa gidan Adnan, ita a barta ta yi zamanta a karɓa mata takardar sakinta kawai. Hajiyar Rukayya tsawa ta daka mata ta rufe ta da faɗa akan ba ta jin magana, duk nasiha da wa'azin da take mata bata ji ba kenan. Alhaji Abubakar katse ta yi shi ma da sauri akan kar ta takura wa Aliya, dan Aliya tana da haƙuri, dole ta ce ba za ta koma ba. Me za a yi da namiji mazinaci? Hajiyar Rukayya ganin Alhaji Abubakar yana ƙara tunzura Aliya yasa ta ja hannunta suka tafi ɗaki. Ta ci gaba da rarrashinta tana kwantar mata da hankali. Adnan kuwa har magariba yana tunanin yadda zai je gidansa Aliya, dan Allah ya san babu yanda zai yi ne, da babu inda zai shi, dan yanzu yana morewa rayuwarsa. Dawowar Aliya zai takura wa rayuwarsa. A haka ya gama tunanin-tunaninsa, a ƙarshe ya ja motarsa ya nufi gidansa Aliya. Duk da gabansa yana faɗuwa, dan haka kawai na shakkar mahaifin Aliya, dan mutum ne shi da baya ɗaukar shashanci. Tun akan neman auren Aliya ya san mutum ne shi da ya tsaya sosai akan duk wani abu da ya shafi iyalinsa. Ba ƙaramin bincike ya akan sa kafin ya yadda ya bashi auren Aliya ba. Ba kuma shi kaɗai yawa haka ba, duk wanda ya nemi wata a gidansa haka yake masa. A lokacin da ya isa gidansa Aliya sai da ya samu minti 5 a waje, ya rasa yadda zai yi shiga gidan. Sai da mai gadi ya leƙo ya gan shi a tsaye, da yake ya san shi ya ce bari ya ga wa Alhaji ya zo. Adnan gumi ya hau haɗawa don bai san me Aliya ta je ta ce wa mahaifinta ba, haka kawai tsoro ya biya rufe shi. Fitowar mai gadin tare da yi mai iso cikin gidan ne yasa ya ɗan gayyato nutsuwa fuskarsa. Ya arka mala ya yafa kamar mutumin arziki, dan manyan kaya ne a jikinsa sai wani sunne kai yake. Alhaji Abubakar na zaune a falon yana jiran isowar Adnan, fuskan nan tashi a murtuke. Ciki ciki ya amsa gaisuwar da Adnan ya masa, ya fara ƙare masa kallo. Adnan kuwa kamar zai shige cikin kafet ɗin da ke shimfiɗa kan tayil ɗin falon, sai narkawa Alhaji Abubakar zagi yake a zuciyarsa. Sai da suka kwashi kusan minti 10 babu wanda ya magana a cikinsu, kafin Alhaji Abubakar ya gyara murya ya ce, "Adnan, ka gaji da zama da Aliya ne?" Adnan da sauri ya ɗago kai ya ce, "A Alhaji, wallahi ban gaji da zama da ita ba. Zuwan ma da ta gida saɓani muka samu." Hannu Alhaji Abubakar ya ɗaga masa alama ya dakata. Ya ce, "Ban tambaye ka me haɗa ku ba. Ina tambayar ka ne akan idan ka gaji da zama da ita, ka bani takardar sakinta. Dan a rayuwata babu yanda za a yi na yadda a wulaƙanta min ɗan da na haifa. Kwata-kwata ba ku yi shekara ɗaya da aure ba, Aliya ta bi ta fita hayyacinta. Ka saka mata hawan jini, ga juna biyu da take ɗauke da shi. Ni na san halin duka yarana da na haifa, na kuma san irin tarbiyyar da na ba su. Duk ƴaƴana babu mai haƙurin Aliya, dan haka ba zan yadda a cutar da ita ba dan an ga tana da haƙuri. Idan ka san ka gaji da zama da ita, ka bani takardar ta kawai. Idan ta haihu sai ka zo ka ɗauki abin da ta haifa." Tunda Alhaji Abubakar ya fara magana gumi ya hau keto Adnan ta ko ta ina, jikinsa hawan rawa yake, ya wuya haɗiye da kyar ya ce, muryarsa na rawa, "Ka yi haƙuri Alhaji, wallahi ban gaji da zama da ita ba, saɓani ne dai muka samu. Insha Allah hakan ba za ta kuma faruwa ba." Alhaji Abubakar bai ce masa komai ba ya miƙe, dan Hajiya Rukayya ta roƙe shi sosai, ba dan haka ba sai ya ga alama Adnan ya shiga hankalinsa zai yadda ya tafi da Aliya. Ɗakin Hajiya Rukayya ya nufa don ya musu magana su fito su same shi, dan ba shi da abin da zai kuma ce mishi. Dama tambayar shi kawai yake so yi, idan ya gaji da zama da Aliya ya bata takardarta. Adnan ko wata mugu harara ya ba Alhaji Abubakar da ita, har ya shige korido ɗin da ke falon.
Yadda zuciyarsa ke tafasa da a ce zai iya miƙewa ya bar gidan ba tare da ya tafi da Aliya ba, da ya ji daɗi, amma ina ba zai iya ba. Alhaji Abubakar akan gado ya tarar da Hajiya Rukayya da Aliya a zaune. Hajiya Rukayya sai kwantar mata da hankali take tana mata nasiha, ita kuma Aliya sai kuka take dan babu yanda za ta yi ne mahaifiyarta ta sako ta a gaba. Da babu abin da zai sa ta koma gidan Adnan, dan ta san baya kaunarta, yanzu neman matan banza kawai ya saka a gaba. Alhaji Abubakar ce musu yayi ga Adnan can su je su same shi, shi ya gama mishi magana. Aliya kuma ta bar kuka haka ta tashi ta bi mijinta. Idan ya mata ba daidai ba, ta ga ba za ta iya jurewa ba ta dawo gida zai karɓa mata takardarta. Hajiya Rukayya da kyar ta samu Aliya ta wanke fuskarta ta biyo ta suka fito falo. A lokacin Adnan ya cika yayi fam kamar zai fashe, dan gani yake an gama wulaƙanta shi yanda aka shanya shi a falon. Da kyar ya daidaita nutsuwarsa ya gayyato fara a fuskarsa, ya fara gaida Hajiya Rukayya da ta samu waje ta zauna. Aliya ita ma gaishe shi ta yi fuskarta a sunkuye, Adnan ya amsa da fara'arsa yana tambayar ta ya jikin nata. Hajiya Rukayya nasiha ta yi musu gaba ɗaya, inda ta ringa yi wa Adnan hannunka mai sanda akan zai iya ƙara aure idan Aliya ba ta gamsar da shi. Allah ya halatta mishi ya mata huɗu. Bata dai fito ta ce Aliya ta ce yana neman matan banza ba, amma Adnan duk ya gane inda magana ta dosa. Godiya ya mata sosai a lokacin da Hajiya Rukayya ta miƙe ta ce su tafi. Adnan shi kuma ya ɗauki akwatin Aliya yayi gaba, ya bar Hajiya Rukayya da Aliya na ci gaba da yin magana, inda duk rabin magana nasiha ce da shawarwari da Hajiya Rukayya ke bawa Aliya. Har gate Hajiya Rukayya ta rako Aliya sai da ta ga tafiyarsa ta koma ciki. Adnan kuwa suna barin ƙofar gidan ya ƙara wa motarsa gudu, ya rinka tsaki akai-akai yana kunkuni, dan ji yake kamar ya jibgi Aliya ya huce haushin Alhaji Abubakar da yake ji. Aliya ita dai kwantar da kanta kawai ta yi a cinyarta tana tunanin irin zaman da za ta yi da Adnan, dan a gaskiya yanzu tsoron ma ya kusance ta take yi. 9:30 suka ƙaraso gidan, Zara da wani zubin take cin kwalliya ta zo ta tsaya ta ga dawowar Adnan. Idan ta kama har dan soyayya su yi kafin Amir ya dawo, dan Adnan yana riga Amir dawowa. Dan masifa ko daga nesa ta ji kugin mota Adnan sai ta gane, yanzu ma kwalliya ta da wata doguwar gown mara hannu, kirjinta duk a waje. Tana juyo dirin motarsa ta fito a guje, ta tsaya a tsakar gida tana jiran ya shigo da motarsa, ta je ta rungume shi kamar yadda ta saba. Shi ma Adnan haka kawai gabansa ya hau faɗuwa, dan ya tuna Zara na zuwa yi mishi oyoyo. Bata san ya ɗauko Aliya ba, addu'a ya hauyi a zuciyarsa akan Allah ya sa Amir ya riga shi dawowa, saboda kar Zara ta samu fitowa. A daidai lokacin da numfashin shi da na Aliya ya nemi daukewa tare da wani mummunan faduwar gaba, sakamakon Zara da suka hango a tsaye, ta harɗe hannayenta a kirjinta, ta tallafo kirjinta sun yi sama, tana jiran Adnan ya yi fakin ta tafi ta rungume shi. Adnan ko fakin bai gama yi ba, cike da tashin hankalin abin da ke neman faruwa a gaban Aliya. Zara ta taho da gudu ɓangaren da yake zaune, tana oyoyo hubby I miss you. Adnan sandarewa ya a jikin kujera yawun bakinsa ya kafe. Aliya kuwa ta saki baki cikin tashin hankali tana kallon ikon Allah. A daidai lokacin da Zara ta buɗe ƙofar motar. Adnan kuwa kamar ya saki fitsari a wando, duk da ba tsoron Allah yake ji ba, amma ya san bai kamata Aliya ta san yana neman mata aure ba. Mata auren ma makociyarta. Me yasa ya manta bai mata text message akan kar ta fito ta rasa ba, yau suna tare da Aliya. Zara da ke ƙoƙarin sunkuyawa ta rungume Adnan cak ta kamar da hannunta waje ɗaya. A lokacin da suka haɗa ido da Aliya da idanunta ke neman faɗuwa ƙasa saboda tsananin mamaki. Zara kasa motsawa ta yi ta zuba wa Aliya ido, jikinta na ɗan rawa, har yanzu hannunta na ƙame. Adnan kuwa kamar ya shige cikin kujerar ya ɓace, gumi sai keto masa yake, yana wani naso kamar wanda aka shafa wa manƙuli. Aliya daurewa ta ce, ya kika tsaya, ki rungume shi mana. Zara ja da baya ta da zumma barin wajen, da sauri Aliya ta fito daga cikin motar. Cikin zafin nama ta sha gabanta cikin muryar zakanya. Ina zaki je? Ba mijin kika zo yi wa oyoyo ba? Akan me zaki fasa dan kin ganni? Ki je ki mishi oyoyon mana. Zara duk da gabanta faɗuwa yake sai da ta daure ta ar ƙarfin hali. Ta ce kin ga Aliya ban da lokacin ki bani hanya na wuce. Aliya da zuciya take wani irin zafi finciko Zara ta yi ta shaƙe mata wuya, ta hau zabga mata mari tana kiranta karuwa. Adnan kuwa kamar wanda aka manne shi da subagilu a jikin motarsa ya kasa koda motsawa, ballantana ya fita waje ya kai wa Zara ɗaukin duka da naushin da take sha a wajen Aliya. Aliya sai da ta raba rigar da ke jikin Zara gida biyu, ta haɗa kan Zara da jikin bango ta ringa gwara shi. Dan yanda take jin ta a yanzu, fes za ta aika Zara lahira, dan bata taɓa tunanin Zara ba ta da jin tsoron Allah ba sai yau, da auren da take bin wani namijin? Zara kuwa sai ihu take tana neman ɗauki, dan duk ƙoƙarin da ta ringa yi dan ta rama dukan da Aliya ke mata ta kasa, dan Aliya a zuciya take dukanta. Duk da jinin da ke zuba a hancinta bai sa Aliya ta ƙyale ta ba, naushin ta kawai take tana gwara kanta da bango, ko bata duba ba ta san kanta ya fashi. Adnan da kire zuro kofarsa waje, ina wajen da suke, dan ya marasa abin da ya kamata yi. Tamkar Aliya ta kama shi turmi da taɓarya da Zara haka yake ji. Alhamdulillah. Jinjina gare ku 'yan tsakar gida. Barkanku da jimirin saurare. Ku yi haƙuri mu kwana a nan mu kasance da ku a jibi inda zan kawo muku kashi na 7. Ina ƙara godiya bisa ga yadda kuke bibiyar labarin nan sau da ƙafa, kuke zubarwar like da comment ɗinku, haka zalika kuke sharing. Ina kuma ganin saƙonninku na fatan alkhairi da yabawa da kuke yi. Na gode, Allah ya bar zumunci. Kada ku gajiya, ku ci gaba da bibiyar mu sau da ƙafa, labari yanzu aka fara, akwai sauran tafiya. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa, haka zalika ku ci gaba da sharing ɗin da kuka saba a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.